Kansa ya bar miliyoyin, ya ce ya yi wasiya in ya gama a ba da karensa. Saboda me? Saboda an ɗora musu maskana a cikin zuciyarsu. A cikin shekarun baya da aka ƙirga, Forbes ta jera mutum 100 waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya, sai wani mutum yana shine na 100. Kafin a yi wata 6 sai ya fada, sai zama na 101. Yana ƙoƙarin ya koma ya haura sama, sai zama na 101, sai ya kashe kansa. Shine na 100 fa a kuɗi a duk duniya. Yanzu akwai wanda ya fi wannan talauci? Talaucin ina kenan? Na cikin zuciya. To shine ma'anan maskana da kake ji a nan. Kar ka ɗauka rashin motoci da rashin gidaje shine ma'anan maskana a nan. Talaucin cikin zuciya, wanda kana da shi amma bai ishe ka ba, kana da shi amma gara wanda bai da shi a kanka. Wannan kuma ya fi raɗaɗi da azaba akan mutane. Allah ka raba mu da wannan. Fa'ida ta gaba ita ce, wato Yahudu sun kasance sun aikata laifi da ba wani mutumin da ya taɓa aikata laifi ya tattara irin wannan. Duk ummahatul kaba'ir sun tara. Kafirci da Allah. Su annaba ba ƙaryata su ba kawai, amma kashe su. Sannan a yi saɓo a fili. Sannan kuma mutum ya yi ta'addanci akan mutane, ya kashe su, ya ci dukiyarsu. Akwai wani laifi a duniya da za ka yi ne sama da wayannan? Ka yi wa Allah daga sama ka kafirce masa, ka yi wa annabawa har ma a kashe su, ka yi wa sauran mutane akan jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu, sannan kuma ka yi sabo a bayan ƙasa. Wannan shine ummahatul kaba'ir. Duk wanda kaga ya ɗore akan wannan, to gadon Yahudu kenan. To fa'ida ta gaba ita ce, duk ƙasa ko al'umma da suka yi irin wannan, wallahi sai Allah ya ɗora musu abin da ya ɗora wa Yahudu. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Sai Allah ya fushi da ku idan kuka kafirce, sai Allah ya ɗora muku talauci idan kuka yi butulci wa Allah, sai Allah ya ɗora muku ƙasƙanci idan kuka yi abin da Yahudu suka yi. Wanda kuma yana daga cikin halin da da yawa daga cikin al'umma a yanzu suka fada a ciki, kuma kaico har da cikin al'umman musulmi sun samu ƙasƙanci saboda sun rabu da hanyar Allah. Duk wanda kuma ya rabu da hanyar Allah sai ya ga ƙasƙanci, domin asalin ɗaukaka lillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Fa'ida ta gaba ita ce, waɗannan abubuwa da Banu Isra'ila suka nema akan suna so a ba su na fumiha wa adasiha wa basaliha, malamai suka yi ta wato neman, kamar Imamul Qurtubi da waɗansu, cewa waɗannan abubuwan suna da wata fa'ida ce ta musamman da yasa har suka zaɓi suka ce irin wannan suke so su je su samu inda za su noma. Suna ɗaya kuma daga cikin nau'uka na kayan abincin da suke da amfani da yawa ga ɗan adam, wanda abin nan da suka fara magana akan bakal, wato yadda amfanin vegetable yake a jikin ɗan adam. Wannan kuma har yanzu kai ma duk a matsayinka na mutum mai son kiwon lafiyansa, za ka ji likitoci suna ce maka yadda kake cin abinci mai yawan carbohydrates, to ka rinka haɗawa kuma da yawan samun waɗannan abubuwan na vegetables, saboda abin da suke da su na rich vitamins, vitamin A, vitamin C da vitamin K, duk waɗannan suna tare a cikin vegetables, kuma da gaske za su yi amfani ga mutum ya yi ƙoƙari yana amfani ganye-ganyen nan yana sawa a cikin abinci. Sannan kuma da suka ce alkama, shi kuma saboda duk abincin da zaka ci na ganyayyaki, kar ka zama irin 'yan vegetarians wanda iya abin da suke ci kenan, ka kuma riƙa ƙarawa kana cin abinci kuma mai gina jiki, abin da yake kunshe da carbohydrates kamar alkama da aka kawo a nan. Sannan kuma wa fumiha, a'a, wa qithaiha. Alqitha shine alkhiyar, shine cucumber. Wannan abin yana da wani amfani na musamman. Ɗaya daga cikin amfaninsa shine malamai suka ce ana amfani da shi wajen gina jikin yara, musamman mata idan za a yi musu aure. Musamman a yanka cucumber a rinka haɗa ta da dabino ɗanye, a sa yarinya ta riƙa cin wannan, to za ta yi kyau kafin a kai ta gidan miji. Ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, wannan hadisi yana cikin Ibnu Majah kuma Albani ya inganta shi. Ta ce kanat ummi tu'alijuni lissimna.
Ta ce mahaifiyata tana ta ƙoƙarin yi mun abin da zai sa in yi ƙiba, in yi kyau. Turidu an tudkhilani ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin amarci na ya kusa, za a kai ni gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ana so in yi kyau, in yi mai. Ta ce famastaqama li, ay famastaqama laha zalika, hakan bai samu a gare ta, ta sa na yi kyau ba, hatta akaltul qitha birrutab, har sai da na rinka haɗa kokumba tare da dabino ɗanye, ina haɗawa ina ci, fasamintu. Ta ce sai na yi ƙiba, na yi mai. Ta ce kama, ta ce ka ahsani simna, ta ce mafi kyan gani aka gina ni da wannan kafin aka kai ni gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan fa'ida ce akan irin tarin abubuwan da yanzu mata suke ɗuɗɗura ma 'ya'yansu, mata su tattara musu, Allahul musta'an, su ba su wannan abun ya fi musu amfani. Sannan albasal shine wa basaliha, albasa ko ita ma tana da amfani ƙwarai da gaske a jikin mutum. Malamai na musulunci da yawa sun yi magana akan wannan, kamar Ibnul Qayyim a cikin At-Tibbun Nabawi ya yi magana sosai akan maganar amfanin albasa a jikin mutum, shi kuma nan musamman wa namiji. Ita albasa malamai sun yi saɓani cewa shin ya halatta a ci da ita da tafannuwa ko bai halatta ba, saboda manzan Allah baya ci sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya cin tafannuwa, baya cin albasa. Lokacin da ya sauka a gidan, wato abun nan, lokacin da ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, sai ya kawo masa abinci akwai tafannuwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci ba. Ya ce, ya Rasulullah, me yasa ba za ka ci ba? Ya ce, ni inni akrahuhu, ni bana son warin. Sannan an taba, yana cikin Bukhari da Muslim, aka dafa abinci mai kyau aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji wari a ciki, warin albasa, warin tafannuwa, sai manzon Allah bai ci ba. Sai wani ya ce, ya Rasulullah, haramun ne? Sai ya ce, a'a, kul fa inni ya'tini ma la ya'tik, saboda ni ina samun ziyarar wanda kai baya ziyartar ka, mala'ika ne ke zuwa gare shi, shi kuma mala'ika baya son wari ko kaɗan. Sannan manzan Allah su sama tsaftarsa ta bukatarsa ga tsafta ta fi masa buƙatar wannan abun, shi yasa shi koyaushe taba hayyan wa mayyitan alaihi salatu wassalam, shi kamshinsa baya son abin da zai taɓa wannan kamshin, shi yasa ba zai taɓa iya cin wannan ba. An fahimta ko? To amma kai in kana so ka ci kayanka, wa fumiha wa adasiha wa basaliha, ya halatta ka ci. Suka ce ɗaya daga cikin amfaninsa shine ga namiji, musamman kuma magani akan wato abin da ya shafi sha'awar namiji, da abin da ya shafi in mutum yana da matsala ta kankanta ko mutum yana da matsala ta raunin sha'awa. Wasu daga cikin malamai suna cewa mutum zai samu albasa sai ya markaɗe ta, sai ya haɗa ta da ruwa rabin kofi, sai ya kawo zuma cokali ɗaya, sannan ya kaɗa, sai mutum ya riƙa sha. Suka ce yana maganin matsalar ƙanƙancewa. Sannan kuma suka ce ɓawon albasa, wannan ɓawon na bayan da ake cirewa a zubar ɗin, shi ma yana da amfani. Ko mutum ya niƙa garinsa ya riƙa haɗa shi da asir ɗin da aka markaɗe citta, sai rinka haɗawa yana sha, shi ma yana magani wa namiji. Wanda yake so sai ya gwada. Waɗannan su ne fa'idojin da lokaci zai iya bamu mu faɗa. Akwai fa'idoji na musamman akan ƙasar Masar, amma idan Allah ya kai mu darasi na gaba ma faɗa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.